Shekaran jiya akwai case da nake yi. Wani bawan Allah ya zo yana buƙatar shawara a wajena. Abun da ya faru da shi shine ya yi aure, yau da aurensa sati 3. Yau da aurensa sati 3 wallahi. Ya ce min, "Malam, tun da aka yi aure na, na rantse da Alƙur'ani," ya ce, "na gagara kusantar matata. Ko ido ba na iya bata, ba na iya sakewa da ita, har abun yana damunta tana tambaya na." Kun san me ya faru? La haula wala quwwata illa billah. Ranan da aka ɗaura aurensa, kafin abokansa, kun san idan aka ɗaura aure ai ana kai miji zuwa ga matashi. Ya ce kan abokansa su kai sa zuwa ga matansa, sai aka tura masa bidiyoyi kusan guda uku. Kun san me ya gani a bidiyon nan? Na rantse muku da Alƙur'ani, bidiyon matarsa da ya aura, wadda auren ma ba a gama ba, a yanzu za a kai shi ɗakinta ne. Ya ce wallahi bidiyon ta ga saurayi yana zina da ita. Ya ce min, "Malam, wallahi ba wani abun da ya fi damuna." Ya ce ɗaya daga cikin bidiyon, saboda kyamara ne, alamun kyamara aka ajiye, ya ce ɗaya daga cikin bidiyon nan, yarinyar nan ta shigo ɗaki kan ta tuɓe kayanta. Ya ce wallahi abayar da ta saka a ranan a ɗayan bidiyo, ya ce wallahi daga cikin lefen da na mata ne. Ya ce ina ganin bidiyon sai na tseda, na je na binciki akwatin da shi an yi auren. Ya ce na duba na ga wannan abayan na sa shi a cikin lefe, da abayar da na mata na lefe ta sa abayan ta je ɗakin saurayi ta tuɓe abayan ya yi zina da ita, a daidai lokacin da an sa date na aurenta, a daidai lokacin da ga miji yana shirye-shirye zai mata, zai aure ta. Ya ce wallahi duk wani abun da ake buƙata ni na yi da kaina, saboda Allah ya buɗa min, wallahi ne na yi. Ya ce yarinyar nan bata zo da komai ba. ‘Yan mata, kun ga irin wannan abun? Idan kin je kin ba da kanki ne ga saurayinki don ki taimake shi, don ki rufa mishi asiri, to shi bai rufa miki asiri ba. Kun ga abun da ya zo ya mata. Yanzu wannan ta ba da kanta ne ga saurayinta saboda soyayya, saboda yadda, saboda ta share mishi hawaye. Amma shi kuma kun ga abun da ya saka mata da shi. Na rantse muku da Alƙur'ani, ‘yan mata, ku ja jikinku daga samari, ku ja jikinku daga samari wallahi. Ya ce min, "Malam, ka bani shawara. Na ce yarinyar nan zan gaya mata me ke faruwa, amma kafin nan nace ina so mu yi shawara da kai, me zan faɗa mata, ya zan yi?" An tura masa videos na matansa. Ya ce wallahi shi mai tafiya ne, yanzu haka ya kusa ya tafiya, yana tunani in ya tafi ya zai kare da matan, ya za ta yi, me za ta kulla in ya tafi. A daidai lokacin da ku kuna ɗauka kuna yi wa samarin alfarma ne, a daidai lokacin da su kuma a ransu cutar da su ne. In to idan ba cutarwa ba, idan ba zalunci ne a ransa ba, menene ta yi aure, zinan nan ka yi da ita, ka yi duk abun da za ka yi, duk abun da kake buƙata ka yi da ita, ka gama zinan nan ka yi da ita, me in ba mugunta ba ta yi aure ka zo ka tura mijinta bidiyo? In ba mugunta ba, me wannan? To kun ga waɗanda kuke ɗauka a matsayin masoya, kun ga abin da suke muku ko? Kun ga waɗanda kuke ba da kanku gare su a matsayin soyayya, kun ga irin abin da suke saka muku da shi? To ku ci gaba, ku ci gaba da ba da kanku. Na rantse da Alƙur'ani, duk wanda take ba da kanta, da yawan ku sai irin haka ya faru da ku. Ita wannan bata taba tunanin an yi bidiyon ba, bata sani ba, kyamara aka ajiye. Shi kuma a daidai lokacin da a kyamarar an cire fiskansa, tunda editing yayi yawa, ya waiwaita. Ta ba da kanta ne ga saurayin saboda alfarmar soyayya. Ta ba da kanta ne ga saurayin saboda ta rufa masa asiri. Ta ba da kanta ga saurayin saboda ta taimake shi ya biya bukatansa, ya ji daɗi. Amma kun ga abun da ya zo ya saka mata a matsayin wai soyayya. Kun ga waɗanda kuke ɗauka a matsayin masoya? Kun ga waɗanda kuke ba wa kanku a matsayin masoya? Kun ga irin sakamako da suke muku? Waɗanda kuke ɗauka masoya ne, kun ga abin da suke saka muku? To wallahi na rantse da Alƙur'ani, Ki kama kanki. Idan aure ne, ki je ki aure. Ki saurari waɗanda suke son ki da aure, ki je ki aure. Ki daina biyan waɗannan yara da kike biyan wasu, kina zuwa ɗakin su, kina fita da su, kuna tsalle-tsalle. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. In kin gyara kanki, in baki gyara ba kanki, ba zai amfane ni ba ni wallahi. Shi fa wannan mutumin da ya zo ya nemi shawara a wajena, ranan aurensa an tura masa bidiyon matarsa ana zina da ita. Ya ce, "Na rantse da Alƙur'ani malam, akwai abun da ke bani mamaki bayan auren nan." Ya ce, "Babban abun da yake bani mamaki," ya ce, "wallahi malam, kullum da safe sai ta yi karatun Alƙur'ani. Kullum da safe," ya ce, "wallahi karatun Alƙur'ani take kai." Ya ce, "Wallahi abun da ke bani mamaki, na rantse da Allah malam, a makarantar Islamiyya na haɗu da ita." Ya ce, "Na je saukan wani yaro na da ya haddace Alƙur'ani, a nan na ganta, har aka yi ƙoƙari har zuwa wannan lokacin. Kullum kuma," ya ce, "in safiya ta yi sai ta karanta Alƙur'ani." Ya ce, "Abun sai in zauna ina ta kallo, abun mamaki." E, gaskiya ne. Na ce masa gaskiya ne, abun mamaki ne. Ita bata san abun da aka tura mata akan ka ba. Ita bata san abun da aka tura a kanta ba. Ga bidiyoyinta ana zina da ita, kai kuma sai ganta tana wani abu na kirki. Abun akwai ɗaure kai, akwai abun mamaki. To haka fa 'yan mata suke yi. Yarinya a gidan ubanta, 'yar Islamiyya, tana makaranta, tana digiri, amma yarinya tana zuwa ɗakin wani saurayi yana zina da ita. Wace riba kika samu? Wace riba kika yi wa kanki? Me kika amfanar da kanki? Wace riba kika samu? Ki yi wa kanki adalci? Ki zauna da kanki, kin yi wa kanki adalci? Kin kyauta wa kanki? Kin yi wa kanki daidai? To gashi kuna zina da samarin, gashi kuma da abun da suke zuwa su saka musu. Shi fa bai aure ta ba, shi bai aure ta ba, kuma bai tashi aurenta ba. Zinan nan kuma yayi zina da ita, amma saboda mugunta, bayan aurenta ta je, ya je ya tura wa mijin bidiyo. Saboda mugunta, mijin ya sake ta. Kun ga irin waɗanda kuke ba zuciyanku, kuke ba da kanku gare su? Kin yi wa kanki. A daidai lokacin da kin ɓuya, kin ɗauka ba wadda ya gani, ba wadda ya sani, saurayin kuma gashi shi da kanshi ya zo ya tona miki asiri. Wadda kike mutuwa a kansa, wadda kike yin komai saboda shi, wadda kika iya tuɓe jikinki, kika yi tsirara, kika ba da kanki, wadda kika yi haka don shi saboda yadda da soyayya, gashi abin da ya zo yana saka miki da shi. To wallahi 'yan mata, ku yi wa kanku faɗa kafin duniya ta muku faɗa. Na ce masa ka je ka same ta.